Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A babin da ya gabata, malam ya mana bayani akan abin da ya shafi lokutan sallah. Yanzu kuma zai buɗe mana sabon babi da yake magana akan kiran sallah da tada iqama. Sanin lokacin sallah, mun yi bayani a baya, na da matuƙar muhimmanci wanda musulmi ya kamata ya san shi, saboda ya sallah a lokuta da shari'a take so ya yi wannan sallah. Malam, Allah ya ji kansa, yake cewa: babun fil adhan wal iqama. Babi da zai yi magana akan kiran sallah da tada iqama. Kiran sallah abu ne da ke nuna musulunci a gari. Idan ka shiga gari ka ji ɗin lokacin sallah ya yi shiru, baka ji kiran sallah ba, wannan yana nuna babu musulunci a wannan gari. Ita kuma kiran sallah ɗaya ne daga cikin manyan alamu na musulunci, wanda lada mai yawa ya zo a kan aikata su. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: law ya'lamu nasu ma fi nida'i was-saffil awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Inda a ce mutane sun san lada da yake cikin kiran sallah da lada da yake cikin sahun farko, da mutane ba su yadda ba sai dai a yi ƙuri'a. Da mutane sun san wannan ladan, da ba za su yadda wasu su dinga wucewa gaba, kullum su ne a gaba, ko kuma kullum su suke kiran sallah ba, sai dai a yi ƙuri'a. Hakanan ya tabbata cikin Ƙur'ani, manzara sallallahu yake cewa: wa idza nadaytum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Allah ya ce idan kuka kira sallah sai ka ji suna ɗaukan kiran sallan nan da isgilanci, suna wasa da kiran sallah ɗin, kafirai kenan. Allah ya ce wannan yana faruwa ne saboda mutane ne ba su da hankali. Inda mutum yana da hankali ya ji lafazan da yake ma'anonin kalmomi da suke cikin kiran sallah, da bai ɗauki kiran sallah abin wasa ba. Sannan hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu yake cewa ranar gobe kiyama masu kiran sallah za su fi kowa tsawo ranar gobe kiyama, ranar da gumi zai shanye mutane, rana ta matso kusa. To a wannan ranar masu kiran sallah duka sun fi tsawo. Sannan manzon Allah sallallahu yake cewa dukkan wanda ya ji sautin mai kiran sallah, aljani ko mutum ko wani abu da ba mutum ba aljani ba, dukkan abin da ya ji kiran sautin mai kiran sallah, to sai ya mishi shaida ranar gobe kiyama. Wannan ke nuna mana falalan kiran sallah. Tare da hakan amma za mu ga a gida ba a samun masana, wato waɗanda za su iya kiran sallah. Sai ka ga wani sai ya gama gajiya, ya gama tsufa, bai tashi ma cikin wato addini ba, in ya tsufa ya zo a ce za a mishi kiran sallah. Wasu ma har canfi suke yi, su dinga canfa mutum yana kiran sallah, talaucewa yake yi kaza. Ina kake da wannan dalili? Ladan da yake cikin, manzo Allah ya ce da an sani da ƙuri'a ma za a dinga yau wannan aka jefa ƙuri'a, waɗanda ƙuri'ansu ya fito su ne za su yi abin da ake canfa shi ɗin. Don haka a kiyaye wannan, ba musulunci ba ne. Kiran sallah babban abu ne daga cikin abubuwan da musulunci ya kwaɗaitar a yi. Manzara sallallahu sallama ya wato Abu Mahzura, ɗaya daga cikin waɗanda manzan sama ya koya musu sallah, yake cewa manzan Allah ya ji ni ina kiran sallah ina yaro, ni lokacin ina kiran sallah ni ban ma San menene ma'anar kiran sallah ba. Sai ya zamanto muryan shi yana da daɗi. Manzo sallama ya ɗaura hannu a ƙirjin shi yake cewa bayan ya mun wannan sai na ji ina ƙaunar musulunci, ya shiga musulunci. Manzo Allah ya koya mishi kiran sallah, ya sa shi zama shi ne mai kiran sallah ga mutanen Makka. Don haka kiran sallah abu ne mai kyau, manzo Allah ya koyar da shi. Malam ya ce wal adhanu wajibun fil masajidi, kiran sallah wajibi ne a masallatai, wal jama'atir ratiba, da kuma jama'a da suke yin sallah ratibi. Ko da ba masallaci ne ba, musalla ne haka mutane suke yin sallah lokaci biyar, to wajibi ne su yi kiran sallah. Fa'ammar rajulu fi khassati nafsihi, amma mutum idan shi kadai ne, fa in adhana fa hasan, idan ya kira sallah to wannan abu ne mai kyau. Ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi idan ka zama kana cikin awakanka ko kana ƙauye, idan lokacin sallah yayi ka kira sallah ko da kai kaɗan ne. Kun ga wannan sai nuna mana mutum ɗaya ma idan zai yi sallah ana so mustahabbi ne ya kira sallah. Wala budda lahu min al-iqama, yin iqama sunna ce mai ƙarfi, ita ba ta faɗi ga kowa sai dai wanda zai sallah da limami. Ma'ana idan za a tada sallah a yi sallah lokaci ɗaya, to sunna ne mai ƙarfi a tada iqama. Haka ne idan mutum ɗaya zai sallah, sunna ce mai ƙarfi mutum ya yi iqama. Abin da ya sa malamai suke cewa iqama ta fi ƙarfi sama da kiran sallah, akwai gurare da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kira sallah sau ɗaya, amma iqama kowace sallah sai an mata. Kamar yadda a yaƙin Khandaq manzon sallama salloli sun bar shi, yasa aka kira sallah sau ɗaya, kowace sallah kuma aka mata iqama. Hakanan har yau ake yi a lokacin aikin haji a Arafat, hakanan ake yi a Muzdalifa. Idan an je aikin haji a gurare biyun nan, lokacin sallan azahar da la'asar za a kira sallah, amma ta da iqama kowace sallah za ta mata da iqama. Wannan sai yake nuna cewa ta da iqama na da ƙarfi sama da kiran sallah. Shi ne ma da ya ce wala budda lahu min al-iqama, idan mutum zai yi sallah ba makawa sai ya ta da iqama. Wa amma al-mar'a, amma mace, fa in aqamat fa hasan. Malaka idan ta tada iqama to abu ne mai kyau. Wa illa, idan ko ba haka ba, fala haraj, babu laifi. Saboda kiran sallah ba mata ba sa kiran sallah, don haka iqama ma malamai suka kiyasin shi akai akan cewa ba wajibi ne ba ga mata idan suka yi, amma abu ne mai kyau. Wala yu'adhanu li salatin qabla waqtiha illa subha. Mala ya ce ba sallan da ake mata kiran sallah kafin lokacinta in ba sallan asuba ba. Sallan asuba ita ce kadai ake kiran sallah kafin lokaci. Mala ya ce fala ba'asa, ita kam ba laifi, mustahabbi ne ma ay yu'adhana laha fi sudusil akhir, ay mata kiran sallah a sudusin ƙarshe min al-laili da dare. Idan ka raba dare, idan mun kaddara idan dare awa 12 ne, idan ka raba shi gida shida, to idan kaso biyar ya tafi, kaso biyun ƙarshe ɗin kamar awa 2 kenan, a lokacin ana so a yi kiran sallah. Saboda hadisin da aka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kiran sallan Bilal kada ya hana ku cin abinci sai kun ji Ibn Ummi Maktum ya kira sallah, saboda shi makaho ne baya kiran sallah sai an ce mishi gari fa ya waye, ma'ana alfijir ya fito. Don haka malamai suka ce wato kiran sallah a sudusin ƙarshe na dare mustahabbi ne a yi wa sallan asuba. In ba ita ba, ba sallan da ake kira kafin lokacinta. Har ita ma kiran sallah biyu aka ce, idan aka yi a sudusin dare na ƙarshe, to idan lokacin ya shiga sai a ƙara kira saboda a sanar da mutane lokacin sallah fa yayi. Idan kuma mutum azumi zai yi, A sanar da shi kan cewa yanzu fa lokacin cin abinci ya ƙare. Malai ce wal adhanu, kiran sallah yadda ake yi shine Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Malai ce thumma turajji'u bi arfa'i min sautika, sannan sai ka dawo ka maimaita da mafi ɗaukakan muryanka, ka maimaita fatukarriru shahada, sai ka maimaita ashhadu ashhadu guda biyu ɗin nan, ka ƙara maimaita su. Fataqul, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Malai ce fa in kunta fi nida'i subhi, idan ka zamanto kana kiran sallan asuba ne, zitta ha huna, sai ka ƙara a nan bayan ka ce hayya alal fala, sai ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. La taqul dhalika fi ghairi nida'i subh. Malai ce ba za ka ce as-salatu khairun minan nawm ba in ba a sallan asuba ba. Sai ka ce bayan ka ce as-salatu khairun minan nawm, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan kiran sallah da malam ya koyar da mu shine kiran sallan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Abu Mahdhura, wanda yake kiran sallah a Makka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran sallah an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sigogi daban-daban masu yawa. Malamai kuma suka ce kowace siffa da ta inganta daga manzon Allah ya halitta a yi. Shi yasa za ka ga bambanci tsakanin kiran sallah wani lokacin wanda ake yi a ƙasashenmu da kuma wanda ake yi wani lokacin a wasu ƙasashen Larabawa, hakanan a wasu guraren na duniya. Tun a zamanin sahabbai wasu garuruwan akwai kiran sallah da ya tabbata a gare su, don haka suke yin irin shi. Wasu guraren ma haka. To kowanne dai mutum yayi ya dace da sunna, in dai ya tabbata manzo sallama ya koyar. Malamai suka ce wannan yana daga cikin al-ikhtilaful mubah, saɓani da ya halitta, ba komai a kan shi, kowanne mutum yayi ya aikata sunna. Salon da malam ya koyar da mu a nan, in muka kula a gida shi za mu ga ana yi. Limami wato ladani ya ɗaga murya ya yi kabbara guda biyu, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah da sautin da ba maɗaukakin sauti ba, ƙasa ƙasa haka. Daga nan kuma sai ya ƙara dawowa ya ƙara maimaita ashhadu an la ilaha illallah da ƙarfi. Haka manzo sama ya koyar da Abu Mahdhura. Don haka hadisin ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. To akwai abubuwan da ya kamata a faɗakar akan abin da ya shafi kiran sallah. Za ku ga wasu ladanan, wasu masu kiran sallah suna Allahu akbar. Wannan kiran sallah irin haka kuskure ne. Idan mutum ya ce Allahu, kamar ma bai yadda cewa Allah Allah ne, tambaya yake yi, ya zama istifhami a harshen Larabci. Hakanan akbar, wannan jam'i ne na ganga, kabar a harshen Larabci. Akbar, Allah ganguna, me kenan? Wannan mutum ya tafka sabo. Don haka Allahu akbar ake cewa, sai a kula. Hakanan gurin ashhadu an la ilaha illallah, wasu za su kai suna cewa ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu, kamar tambaya yake harshen Larabci, kamar kana cewa ne shin wai na shaida babu abin bauta gaskiya sai Allah? Tambaya kake yi. Amma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kana cewa ne na shaida, kana ba da bayani ne ka shaida. Don haka duk wanda ya je yake tabbatarwa ranar gobe kiyama ya ce na shaida, wani ya shaida kan cewa babu mutu bisa ga cancanta sai Allah. Hakanan gurin faɗin mutum ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wannan kuskure ne na Larabci. Cewa Cewa ake ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ana shigar da tanwini nan cikin ra, Muhammadar Rasulullah. Hakanan gurin faɗin hayya ala salah, wasu zaka suna cewa hayya ala salah, wannan kuskure ne. Ma'anan hayya ala salah, ku yi gaggawa zuwa ga sallah. In kuma mutum yake hayya ala sala, ma'ana ku yi gaggawa zuwa ga kuna. As-sala a larabci kuna kenan, kamar yadda ya zo cikin suratul Inshiqaq, allazi yasla, kamar yadda ya zo cikin suratul A'la, allazi yasla an-nar al-kubra. Yasla zai kunkona, sala kuna kenan. Haka ne mutum ya ji tsoron ya ce hayya alal fala, fala jeji kenan, cewa ake hayya alal falah, mutum ya fitar da haɗin nan mai kyau, kada ya ce hayya alal fala, fala jeji kenan. Kamar mutum yana cewa ne ku yi gaggawa zuwa ga jeji. Me za a yi a jeji? Cewa ake hayya alal falah, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo, alfalah kenan, qad aflaha almu'minun, ku yi gaggawa zuwa ga babban rabo. As-salatu khairu minan nawm ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu ya ce wa Bilal, ka sanya as-salatu khairu minan nawm a cikin sallan da kake, wato a cikin kiran sallah. Wannan ko kula za ku ga lafazin kiran sallah bibbiyu ake yi, iqama kuma witrun ce. Malam ya ce wal iqamatu witrun, iqama kuma ɗaɗɗaya ake yi. Ita kuma iqama ana zubo kalmomin ne ba tare da ja ba, hadar ɗinsu ake yi, wato koro su kawai ake yi haka. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan iqama kenan. Wannan abinda malam ya ambata mana a nan na cewa witiri ne, ya tabbata cikin hadisi, hadisin da manzo sallallahu yake umartan Bilal, wanda Imam Bukhari ya rawaito. Manzo Allah sallallahu yake ce mishi, wato manzo Allah yake umartan Bilal an yushaffi al-adhan wa yutir al-iqama illa al-iqama. Mutum wato Bilal ya dinga yin, in a kiran sallah ne dinga faɗan kalmomin bibbiyu, in kuma a iqama ne ya faɗe su ɗaɗɗaya, banda kabbarori ƙwaya biyu. Su waɗannan bittifaq Allahu akbar, Allahu akbar ake cewa, haka nan a ƙarshe Allahu akbar, la ilaha illallah. Amma iqama shi ne aka samu saɓani. Illa iqama wanda Imam Bukhari ya rawaito, illa qad qamatis salah, sai dai qad qamatis salah shine kawai ake maimaitawa sau biyu, saboda shine babban makasudi na tada iqama, a sar da mutane fa an tada sallah. Don haka malamai suke cewa an shar'anta kiran sallah ne saboda sanar da wanda suke nesa, iqama kuma saboda sanar da mutane da suke nan gurin. Shi yasa aka shar'anta yin iqama ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ba a buƙaci maimaitawa ba, kuma ake jero kalmomin ba a ja ba kamar kiran sallah ba. Wannan akan abin da ya shafi kiran sallah da tada iqama. Yanzu mun san lokutan sallah, mun san yadda ake kiran sallah in wani zai kira mana sallah ko mu za mu kira sallah da kanmu, mun san yadda ake tada iqama. Yanzu abin da mana raguwa shine mu san yadda ake yin sallah, ya ake sallah. Malam zai mana bayani filla-filla yadda ake yin sallah. Don haka duk wanda yake buƙata ya ji bayanin yadda ake yin sallah, to ya saurare mu a darasi na gaba insha Allah.
Yan uwa, a nan nake cewa wato duk wanda yake so ya saurari yadda ake yin sallah, to ya saurare mu a darasi na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل